Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci wallafar Jamila Umar. Ahmad sai da ya shekara 6 kana Sama'ila ya sanya shi a wata private school wadda ke nan kusa da su. Kullum da safe kaka ke kai Ahmad makaranta ta kuma ji ta ɗauko shi. Suna zaman su lafiya cikin rufin asiri, ba su da matsala da komai. Zaliha kuwa tun bayan haihuwar Ahmad sau ɗaya ta je garin su bata ƙara komawa ba, tunda ta lura babu wanda ya damu da ita, yayin da Mauda ne kaɗai ke kulawa da ita, wanda yake zuwa duba su lokaci bayan lokaci. Kuma baya zuwa hannu kawai, sai ya zo wa da Ahmad da Zaliha wani abun. Kuma gashi jininsa ya haɗu da kaka, idan ya zo ɗakin ta yake sauka sai ta hira, idan zai tafi ya cika ta da sabulai da omo. Haka za su rabu tana ta yi masa addu'o'i na fatan alkhairi. Domin dai kaka akwai san mai kuɗi irin mai hannun kyauta ɗin nan. Kullum cikin zagi da mitan masu kuɗin unguwarsu take yi, tana mitar ba sa fitar da zakka. Tsautsayi baya wuce ranarsa kuma mutuwa ɗaya ce, amma kowa da sanadin mutuwarsa. Ahmad na aji biyu a matakin ƙaramar sakandare da jajircewar mahaifinsa da kakarsa a kansa. Wata rana Sama'ila sun fita wajen gini, ya ɗauko kankare a saman kansa, ya hau bene, jiri ya kwashe shi ya faɗo daga saman zuwa ƙasa. Sai gawa aka ɗauka domin ko shurawa bai yi ba, kansa na ta zubar da jini. Ya fita lafiya da ƙafarsa, amma sai aka shigo wa da kaka gawar Sama'ila. Kaka ta ruɗe iya ruɗewa sosai, amma bata kai Zaliha da Ahmad ba wanda suka sume har sai da aka dangana da Sama'ila gidansa na gaskiya. Kana suka dawo cikin hayyacinsu, sun yi kuka sosai kamar ransu zai fita. Kaka ce ta koma lallashin su, duk da ita ma ta ga rashi, mutuwar miji da ta zaratan 'ya'yanta har guda biyu. Mutuwar Sama'ila ita ce ta ƙara fito da talauci da rashin samun wadata. Kaka ce ke tsaye akan komai, tana 'yar sana'ar ta cikin gida. Zaliha kuma sai ta fara sana'ar surfe da wankau saboda karatun Ahmad. Ita da kaka suna tsaye ne akan karatun iya bakin ƙoƙarin su. Ahmad ya taso da burin yayi ilimi ko domin ya taimaki mahaifiyarsa da kaka wadda ta wahala da shi. Idan ya dawo daga makaranta baya zama, yana zuwa cikin gari yana tara gwangwanaye, idan suka taru sai ya je ya saida ya kawo kuɗin gida don a ƙara a cefane. Kaka kuwa ta yi ta sa masa albarka. Haka dai suka yi ta gungura rayuwarsu har Ahmad ya shiga babbar sakandare. Cikin ikon Allah ba a cire shi a makarantar da yake ba. Kaka da Zaliha sun tsaya tsayin daka a karatun nashi. Yana aji biyu a matakin babban sakandare, Alhaji Muhammad Argungu ya dawo anguwar da zama. Gida biyu ne kawai a tsakani. Wani katon gidan bene ne mai kyau da tsari wanda ya ji kayan alatin rayuwa na jin daɗi. Tun ana gini unguwar ta ɗauka cewa Alhaji Muhammad Argungu ne zai dawo na unguwar, domin kaf garin Jega babu wanda bai san wane ne Alhaji Muhammad Argungu ba saboda kuɗinsa. Ɗan kasuwa ne sosai wanda ya tara abin duniya akan kasuwancinsa. Basakwace ne gaba da baya, mai neman na kansa. Amma Alhaji Muhammad irin mazan nan ne mugaye wanda ba sa taimako, hannunsa a damƙe yake ga san abin duniya. Daga shi sai 'ya'yansa da matansa ke cin dukiyarsa, amma ko cikin 'yan uwansa kowa ma ya kama kansa, saboda ko ka zo da kukanka ba zai taɓa share maka hawaye ba. Tunda kowa ya fahimci hakan babu mai raɓarsa, shi ma bai damu da hakan ba. Haifaffen garin Argungu ne uwa da uba, kasuwanci ne ya kawo shi garin Jega, sai ya shafe shekaru bai je garinsu ba. Sai an yi mutuwa ko kuma wani abin ya faru sannan yake zuwa ya jefe su da ₦5,000 ya ƙara gaba. Kowa ma ya kama kansa da hangen kuɗinsa tunda ba za su ciwu ba. Sannan shi ma baya harka da kowa sai 'yan kasuwa 'yan uwansa daga kowace jiha, musamman Kano. Domin yana harkar sai da atamfofi ne da shaddodi da kuma kayan yara. To yawanci yana da alakar kasuwanci da kasuwar Kwari da ke cikin garin Kano. Alhaji Muhammad Argungu yana da matan aure guda huɗu cif, bayan waɗanda ya aura ya kuma sake su, saboda ba wani sakin hannu yake ana bushashar kuɗi ba. Ba dai a zama da yunwa a gidansa, kun babu laifi yana musu sutura. To wasu idan sun zo sun ga saɓanin abin da suka zata sai zaman lafiya ya ƙare, daga nan sai rabuwa. ‘Ya'yansa na haihuwa 25 ne, mata da maza. Wasu iyayensu na gidan, wasu kuma ba sa nan. Hajiya Mairo ita ce uwar gidansa wanda suka yi auren saurayi da budurwa. ‘Yar uwarsa ce, suna da alaƙar zumunci, sai Hajiya Badariya, sai Hajiya Hansa'u, sai ta ƙarshen su wato Hajiya Marwa. Kuma dukkaninsu shi ya kai su Maka suka sauke farali. Samiha tana daga cikin ‘ya'yansa wanda iyayensu suke gidan. Ita ɗin tana jerin ‘ya'yan ƙarshe ne, wato yara ƙanana. Autar Hajiya Mairo ce wadda daga kanta ne ta ɗauke haihuwa. Samiha na da yayye guda takwas, mata huɗu maza huɗu. Matan kowace ta yi aure, haka ma mazan, wanda babu wanda ya dogara da ubansu. Abu ɗaya ya yi musu da ya inganta su shine ya tura su karatu ƙasashen waje, suna tsaye da ƙafafuwansu. Samiha sun taso lokacin ƙuruciyarsu da ɗiyar Hajiya Hansa'u wato Maimunatu, tare suka taso kamar kansu ɗaya.
Komai tare suke gudanarwa tun tasowarsu. Samiha yarinya ce mai son takama da wadaƙa cikin arziki. Gashi ta fito gidan kuɗi, amma kuma ba kamar yadda ta ci buri ba. Tana da faran-faran da jama'a, saɓanin Maimunatu da take da ƙarancin fara'a, ga wulaƙanci da ɗagawa. Duk da ita Samihan tana da ɗagawa wani lokacin, amma bata kai Maimuna ba. Dawowarsu unguwar su Ahmad ne da komai da su makarantarsu shine salar haɗuwarsu da juna. Lokacin suna aji ɗaya a babbar sakandare, da yake suna da sauran karatu. A lokacin shekarar Samiha 15 ne a duniya, sai dai tana da tsawon kafa, sai ka garta kamar babba. Farkon haɗuwarsa da Ahmad ya samo asali ne da ko da yaushe suna yawan ganin sa a hanya idan za su je makaranta. Su suna mota ne ita da Maimuna, direba zai kai su, shi kuma a kafa yake zuwa. Samiha tana yawan ganin sa, bata dai taɓa yi masa magana ba. Sai da labarinsa ya fara fitowa a makaranta. Allah ya ba wa Ahmad baiwar basira da hazaƙa. Makaranta tana matuƙar alfahari da shi. Ita kuma Samiha tana bala'in son ta ga mutum mai ƙwaƙwalwa da kuma basira. Sai ta fara neman hanyar da za ta saba da Ahmad. Da farko ta fara zuwa ne har ajin su, tana masa sannu idan yana zaune yana karatu idan an fita break. Bai damu ba yake amsawa, saboda mata da dama suna hulɗa da shi saboda baiwarsa. Ganin Samiha bata samu fuska ba, sai ta fara yi masa maganar ko zai riƙa koya mata karatu. Bai yi gaddama ba, ya ce kullum idan an tashi break ta riƙa zuwa, zai dinga koya mata. Jiki na rawa Samiha take zuwa suna karatu da Ahmad a gaban ajinsu. Maimuna ta yi ta yi wa Samiha mitar wai menene ya haɗa ta da Ahmad, daga ganin shi yaron talakawa ne, kila ma alfarma yake ci a makarantar. Samiha dai bata ji ba, domin haka kurum ta ji komai na Ahmad ya yi mata, yanayin maganarsa da komai nasa yana tafiya da imaninta, uwa uba kuma basirarsa, yadda komai yake kansa, komai na Ahmad na baiwa ne. Cikin haka ne ta yi ta shige masa har ta gane unguwarsu ɗaya, kuma ma makota suke. Da wannan ta yi amfani idan direba ya zo ɗaukar su sai ta ce su ɗauki Ahmad. Da farko ƙi yayi, sai da Samiha ta nuna bata ji daɗi ba, sannan ya yarda yake shiga. Maimuna kuwa kamar za ta mutu saboda baƙin ciki, har gulma ta kai gida babu wanda ya bi ta kanta, saboda dai Samiha 'yar gatan Hajiya Mai Race, ba ta laifi, komai ta ce ta zauna. Shi yasa Ahmad ya ci gaba da rabawa a motar gidansu Samiha. Kullum da safe za su biya gidansa su ɗauke shi, kuma idan an tashi daga makaranta su dawo da shi. Ahmad bai wani yarda ya saki jiki da Samiha ba, amma ita babu ruwanta. Bai yarda ya yi wa kowa hirar Samiha ba, tun bayan da ya taɓa yin maganar ta kaka ta taso masa, ta ce ubanta ko haƙƙin makota baya fitarwa, gara ya kama kanshi. Zaliha kuwa fada ta yi masa akan shigewa 'ya'yan masu hali. Fara shigar Samiha gidansu Ahmad rasuwar Zaliha ce, wanda ta kwanta lafiya, gari na wayewa sai gawa. Hakika Ahmad ya ji wannan mutuwa mai farar ɗaya, haka ma kaka ta yi kuka sosai. Sai bayan rasuwar Zaliha ne danginta suka zo, bayan an yi bakwai suka koma. Kawu Mauda ne kaɗai ya zauna da Ahmad na sati 2 yana bashi baki. Rasuwar Zaliha ta sanya Samiha ƙara jin tausayin Ahmad. Ita ce ta matsawa Hajiya Mairo ta zo ta yi musu gaisuwa. Alhaji Muhammad kuwa ko leƙowa bai yi ba, kuma ta ƙofar gidan direba ke wucewa da shi a mota, bai taɓa tsayawa ba. Dama babu wanda ya damu da shi sanin halinsa. Tunda ya dawo unguwar babu wanda ya taɓa ƙaruwa da shi ko ₦5. Ahmad ya rade a gida bai koma makaranta ba. Samiha duk ta damu, kusan kullum a gidansu take wuni wajensa. Tun yana nuna baya so har ya haƙura, ganin ba za ta daina ba. Kaka ma ta kore ta, amma ko ta tafi to sai ta dawo, har ta gaji ta ƙyale ta. Yana ƙoƙarin koya wa Samiha karatu har da na ɓangaren addini, domin shi ma ba baya ba ne, yana da sani sosai a wannan ɓangaren. Samiha yarinya ce ƙarama sai shiga rai. Cikin lokaci guda suka shaƙu da Ahmad. Ita ce ke zama da shi tana masa hira. Idan ta gan shi yana zaune cikin damuwa ba ta da sukuni har sai ya saki ransa. A daddafa da taimakon kaka ya koma makaranta yana ci gaba da zuwa. Kwatsam kuma sai aka fara biyan kuɗin jarabawa. Gashi kaka ba ta da shi, ita ma yanzu babu sana'ar saboda da shi suke ci suke sha. Yau da gobe bata bar komai ba. Kawu Maude kuwa ya yi ta neman sa ta waya bai same shi ba. Ya zauna ya yi kuka. Kaka ta ce sai dai ya yi haƙuri, inda rabo kila gaba ya zana. Samiha ce ta fahimci damuwar Ahmad, ta koma gida tana yi wa Hajiya Mai rakuka. Dole ita zo har gidansa Ahmad suka tafi makarantar, ta yi masa registration ɗin jarabawar WAEC da NECO. Godiya kuwa Ahmad har da ƙwalla, kaka ma har da gida ta je tana wa Hajiya Mai godiya. Ita ko Maimuna tana ganin Samiha tana ƙoƙarin jawo musu raini saboda kula Ahmad da take yi. Wannan abin da Samiha ta yi wa Ahmad shi ya fara sa mata wani gurbi a cikin zuciyar Ahmad, wadda ita dama tuntuni ta fahimci tana cikin mayan son Ahmad ne. Ko da bata faɗa ba, shi ma ya sani. Kullum tana hanyar gidansu, komai ta samu na Ahmad ne. Kaka ta gaji da mita ta ƙyale ta, amma Samiha da ta zo za ta shiga ɗakin Ahmad sai kaka ta hana. Ta yi ta bala'i tana cewa ba wanda zai mai da ita iska a cikin gida.
Shi yasa da ta zo zai fito ƙofar ɗakin sa ya shimfiɗa tabarma su zauna da Samiha su gama karatunsu su koma hira. Ko da Maimuna ta kai gulmar Samiha wajen mahaifinta akan tana bin Ahmad gida, ya so ya ci ƙaniyarta, amma sai Hajjiya Mairo ta rufe mai baki da cewa yaron yana koya wa Samiha karatu ne. Da wannan magana da ƙyale ta tana ci gaba da zuwa gidansu Ahmad ɗin. Kwanci tashi babu wuya a wajen Ubangiji, ga har Ahmad sun kammala jarabawar su duka, sai jiran sakamako. Samiha ne suka shiga matakin ajin ƙarshe. Shi ya dage yana ƙara koyar da ita wasu abubuwan, duk da haka dai bai zauna ba, yana fita neman na kansa. Saboda yana da burin yin karatu mai zurfi, ya so ya yi aikin gini, kaka ta hana shi, ta ce tun da yi sanadin mutuwar Sama'ila ba za ta ƙara bari wani nata yi sana'ar gini ba. Shine ya koma yin jari bola da ɗan abin da ba a rasa ba. Samiha tana matuƙar ƙaunar Ahmad, shi ma kuma haka, amma ba zai iya furta mata ba saboda tazaran da ke tsakaninsu. Kaka kuwa ta gane su, ƙyale su kawai ta yi don ta ga iya gudun ruwansu. Result ya fito kuma alhamdulillah Ahmad ya samu kyakkyawan sakamako. Cikin ikon Allah ya kai wa kawunsa Maude wanda ke zaune a cikin birnin Kebbi. Yanzu yana ɗan taɓa kasuwanci sama-sama. Ya yi aurensa da matarsa Naja'atu. Shi ne ya karɓi takardunsa ya yi masa alƙawarin nema masa babbar kwalejin garin birnin Kebbi ta hanyar baban wani abokinsa. Jin haka yasa Ahmad ya dage da addu'a akan neman zaɓin Ubangiji. Kaka da Samiha suna taya shi. Cikin ikon Allah kuwa ya samu admission na zama ɗaya daga cikin ɗaliban Federal College birnin Kebbi. Murna wajen Ahmad ba magana, sai shirin tafiya kawai yake. Allah ya sa kawunsa Maude ya taimaka masa da taimakon kaka da na Samiha, wacce duk duniya ba shi da abin da zai saka mata da ita bayan ƙauna. Domin ita ma ta ba da gudunmawa sosai wajen inganta rayuwarsa. 20,000 ta kawo masa ta ce wai in ji mamanta. Ahmad ji yayi kamar yayi wa Samiha kuka. Da su suka hada suka yi siye-siyen kayan buƙata, tunda cewa yayi a cikin makaranta zai zauna ba gidan kawu Maude ba, saboda yana so ya maida hankali ga karatunsa, kuma ma gidan kawu Maude yayi nisa da makarantar. Samiha ta tada hankali lokacin da ta ga Ahmad zai tafi ya barta. Ran da su tafi can birnin Kebbi shi da kawu Maude da kaka, ta dage ko da bala'i wai sai ta je ta bawa idanuwanta abinci. Samiha na kuka tana riƙe Ahmad wai kar ya tafi, domin ta so saka wa Hajiya mai rigimar za ta raka Ahmad din, ta dakatar da ita da faɗin kar ma ta fara. Kawu Maude yana kallon Ahmad da Samiha cikin tausaya musu na faɗawa soyayyar juna cikin ƙananan shekarunsu, domin Ahmad duka duka lokacin shekararsa 21 ne a duniya, Samiha kuma 16. Kaka kuwa gefe ta koma tana taɓe baki, a ranta tana faɗin kiyaye kya gama ki bar min jika na, ba zan iya da dangin matsolanci ba. Haka ta dinga gaya wa Maude da suka yi gaba suka bar su Ahmad ɗin a baya. Bai taho ba sai da ya lallashi Samiha da alƙawarruka da dama, bai kuma yarda ya tafi ba sai da ya jaddada mata kalmar ina son ki Samiha. Haka ta koma gida tana kukan damuwar rashin Ahmad da kuma kukan farin cikin soyayyar da ya furta mata a lokacin da ta kusa sarewa da zai furta mata yana son ta. Shi ya rufe gidansu da kwaɗo ya cimma su kawo Maude. Kaka sai hararsa take yi, shi kuwa ba ma ta ita yake yi ba. Har suka isa tasha suka samu motar birnin Kebbi suka shiga. Ahmad ya kasa magana, kewar Samiha ta ishe shi. Kaka kuwa sai da ta damu kowa a cikin motar. Haka take ɗaga murya sama. Kawo Maude na gaban mota, amma wai dole sai ta yi hira da shi, hiran ma mara dalili. A cikin mota ne ta haɗu da wani tsoho shi ma irin ta masu surutun faɗi ba a tambaye ka ba, suka addabi kowa a cikin motar, kuma babu damar ka yi magana yanzu sai kaka ta taso maka. Ahmad dai babu baki har suka isa gidan kawo Maude, saboda yamma ta yi nan suka kwana. Najatu matar kawo Maude tana ta haba-haba da su. Gari na wayewa kawo Maude da kaka suka raka Ahmad cikin makaranta ya registration da sauran cike-ciken hostel ta hanyar baban abokinsa da ke tuka motar makaranta. Wato yana ɗaya daga cikin direbobin cikin makarantar kenan. Ba su tafi ba sai da suka raka shi har hostel ɗinsu na maza. Dama a can Jega ya gama siyan duk abubuwan abinci da kuma risho wanda zai buƙata. Suka ka suka tafi suka bar shi da kewa. Ga ta bakunta, ga ta kewar gida, ga ta kewar Samihansa. Kwana ɗaya kaka ta ƙara ta koma Jega ta bar Ahmad a birnin Kebbi. Ita ma dole ta ji gidan yayi mata wani daban. Haka Ahmad ya saki jiki ya ci gaba da karatunsa. Ahmad bai saki jiki da mutane ba, shi yasa ya ɗauki tsawon lokaci a makaranta bai da aboki kwara ɗaya, amma abokan arziki suna da yawa. Barin ma da basirarsa ta fara bayyana cikin department ɗinsu na business education. Tafiyar Ahmad makaranta ya sa gaba ɗaya hankalin Samiha ya tashi, ta daina walwala da cin abinci sosai, ta fara rama, ba ta da aiki sai tunanin Ahmad. Kafin wani lokaci duk ta zama wani iri.
Duk bata da kuzari. Hajiya Mairo na lura da ita tun tana ɗaukar lamarin Samiha a yarinta har ta fara tsorata da lamarin su ita da Ahmad. Shi ma ɓangaren Ahmad ɗin hakan ce ta kasance. Shi ma kewar gida a gaba ɗaya ta lulluɓe shi, gefe ɗaya kuma ga kewar Samiha wacce ta ki barin zuciyarsa, gashi ba shi da waya a hannunsa balle ya kira ta, domin tuni Samiha ta mallaki wayar hannu mai kyau da tsari. Dole kishiyar naki ya mai da hankalinsa akan karatunsa, amma ba domin ya cire tunanin Samiha a cikin ransa ba. Kawu Maude ne yake zuwa duba shi lokaci bayan lokaci, yana iya bakin ƙoƙarinsa sosai a kansa domin baya zuwa hannunsa kawai. Yar miya da kuli-kuli da kuma garin rogo da sauransu haka zai riko masa su. Babu abin da ya nema ya rasa na makaranta sai abin da ba a rasa ba. Kuɗin hand out kuwa yawancin ɗaliban ajinsu sun ɗauke nauyin hakan saboda yana taimaka musu a ɓangaren karatunsu, yana ƙoƙarin koya musu fiye da yadda malamai suke koya musu. Shi yasa kafin a rufe wannan hutun semester ɗin, sunan Ahmad Ismail Jega ya gama tambari a cikin department ɗinsu da ma zagayen makaranta baki ɗaya. Hutun da su Ahmad suka samu na farko na sati 3 ne, gashi bai da kuɗin mota, dole ya fara isa gidan Kawu Maude wanda kuma shi ma babu kuɗi a hannunsa. Shi yasa sai da Ahmad ya ci sati ɗaya a gidan Kawu Maude kana ya bashi kuɗin mota ya taho Jega. Ranar kakatarsa inda za ta saka Ahmad saboda tsabar murna. Dinga taɓa wuyansa ta yi tana faɗin wai ya rame sosai. Shi ma ɗin rungume ta yi yana dariya mai cike da farin ciki. Duk da farin cikin da yake ciki na ganin kaka, bai gama cika murnarsa ba saboda bai ga sanyin idanuwansa ba Samiha. Kuma shi ba zuwa gidansu yake yi ba. Idan ma ya je, to ya je raka Samiha gida ne. Yana ganin yayi kankanta zuwa ƙofar gidansu Samiha wanda ya sani cewa tsakaninsa da ita abu ne mai tazara. Har yayi wanka ya ci abinci yana zulumi da tunanin Samiha. Duk hirar da kaka ke yi masa baya wani jinta sosai. Ganinsa da jinsa gaba ɗaya suna wajen Samiha ne. Ganin ba shi da mafita, bayan sallar la'asar ya zo ƙofar gida ya tsaya yana tunanin tabbas Samiha za ta wuce zuwa Islamiyya, amma kuma har ya gaji da zama bai ga motar gidansu ta wuce ba. Haka ya gaji ya koma gida. Sai da ƙarfe 6 na yamma ta yi ya dawo ya tsaya. Lokacin ne kuma motar gidansu Samiha ta wuce. Ya kurawa motar ido kamar yana ganin Samiha a zahiri, wanda kuwa ba ta ciki. Maimuna ce kaɗai ta je Islamiyya a yau, domin Samiha tana gida ba ta jin daɗi. Maimuna ta gan shi sai ma taɓe baki da ta yi ta kau da kai, domin ta san duk damuwar Samiha har da rashin Ahmad a tare da ita. Tana mamakin yadda Samiha ta fara san wanda bai dace da ita ba. Sai ta koma gida take faɗa wa Samiha cewa ai ga Ahmad can ya dawo. Da farko Samiha ta zata ƙarya Maimuna take mata, sai ta rantse mata kana ta yarda. Tashi ta yi da gudu ta ɗauki mayafi zuwa gidansu Ahmad, wanda fitowarsa kenan daga masallaci ya shigo gida. Yana tsaya ƙofar ɗakin kaka suna magana. Samiha ta faɗo gidan tana kiran sunan Ahmad. Shi ma jin siririyar muryarta da yayi kewa yasa ya waigo yana kallanta, fuskarsa cike da annuri. Samiha saboda murna ganin Ahmad bata san sanda ta faɗa jikinsa ba, tana sakar masa wani kukan shagwaba, duk da cewa ya ji wani iri lokacin da Samiha ta faɗa jikinsa, amma hakan bai sa ya ture ta ba, sai ma riƙe kanta da yayi yana sakin murmushi. Salatin kaka kawai suka ji a cikin kansu. Da sauri Ahmad ya raba ta da jikinsa yana kallon kaka. Matse kwalla kawai kaka ta fara yi tana faɗin makarantar da Ahmad ya je ba karatu ya je ya koyo ba, iskanci da lalacewar duniya kawai ya koyo. Gaskiya duniya ta zo ƙarshe, yaran zamani sun san runguman namiji, su lokacin su ko kallon idon namiji ma ba sa yi, saboda iyayensu sun ce musu ko haɗa ido da namiji mace ta yi za ta samu ciki. Me Samiha da Ahmad za su yi in banda shekewa da dariya? Ita ko haushin Ahmad ne ya kama ta, tana tunanin bai da hankali, suna fama da kansu amma zai ƙara musu wahala. Dama uban Samiha na sakin hannu ne sai ta yarda ya aure ta, amma haka kurum yadda ta wahala da uwarsa yanzu ma ta dawo tana wahala da matarsa, to wallahi ba za ta sabu ba. Samiha kuwa ta ki tafiya gida, ga dare yayi, sai da Ahmad ya nuna bacin ransa kana ta yarda ya raka ta gida. Suna tafe kowannensu yana gaya wa ɗan uwansa irin kewar da yayi. A wannan hutun wata irin soyayya ce mai girma da tarin burika ke gudana tsakanin Samiha da Ahmad, wanda har gidansu ta kai shi ya gaida Hajiya Mairo, ta yi masa karɓar mutunci sosai, amma ba wai domin tana tunanin sharman Samihan zai iya tabbata ba, domin dukkaninsu yara ne ƙananu, akwai tarin ƙuruciya tare da su, ba su gama sanin ciwon kansu ba, shi yasa bata fara ƙoƙarin dakatar da Samihan batun da farko. Wannan karan ma 20,000 Samiha ta kawo wa Ahmad, ta ce wai ya ƙara, in ji ummanta. Ya rasa da wata kalma zai yi wa Samiha godiya, illa dai ya ƙara jaddada mata har gaban abada ba zai manta karamcin ta gare shi ba. Da so ya sayi abubuwan da yake buƙata, ya bawa kaka wani abu, sauran kuma yayi kuɗin mota da su ya koma makaranta. Wannan karan har tasha Samiha ta raka shi, tana masa shagwabar za ta yi kewarsa.
Shi kuma yana ƙara jaddada mata ta mai da hankali akan karatunta saboda karatowar jarabawarsu. Ta amsa masa da to, domin ta yi alƙawarin ba za ta ba wa Ahmad kunya akan karatunta ba. Mai sauraro, bari mu dakata nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.